Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Momi ta karɓa kadaran kada ham, duk da cikin ranta ta yi farin ciki don wata sarƙa ce fashion sabuwar shigowa mai tsadar gaske, ko ita bata kai ga siyanta ba har yanzu. Anne ce kuma ta bata, ta ce ta bata a zuwan ita ta saya mata, da biyu kuma ta yi hakan, ta san saƙon zai je yadda ya kamata har cikin jiki da zuciyar Momi, ya kuma je ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Washe gari da safe suna breakfast, Anni ta dubi Aisha. Ni kuwa Aishatu, jiya zuwa shekaran jiya kun yi magana da Khalifa? Daga kai ce ta dube ta, gabanta na faɗuwa. Tun da ya tafi bai fi sau biyu da ya kira ta ba. Bata san me za ta ce mata ba. Ba ta so ta yi wata magana kuma bata san me Khalifan ya ce da Anni ba. Kar ta warware masa, sai ta gyaɗa kai kawai. Ke kika sakar ma Khalifa har hakan kenan, ya jima bai waiwayo gida ba. Gabanta ne ya faɗi, sai ta yi ƙoƙarin tattara nutsuwarta. Ta haɗe hannayenta waje guda bayan ta ajiye spoon ɗin hannunta. Tun da ya zauna Anni, akwai uzuri. Idan bai da wani uzuri, na tabbata ba zai zauna har haka ba. Zai zo da zarar ya samu dama insha Allahu. A ci gaba daidai masa addu'a. Sosai kalamanta da amsa da ta bata ta kwantar mata da rai. Sake shiga ranta ta yi. Tana yaba nutsuwa, hankali da kuma haƙurinta, wadda hatta yara, ‘'yan uwanta da dangin mahaifinsu Khalifa masu zuwa da ma waɗanda ba sa zuwa ba ta ga masu hankali da nutsuwarta ba. Insha Allahu Aishatu, Allah ya yi muku albarka, duka suka amsa da amin. Bayan ta kammala ita ta soma tashi, saboda yau take son ta yi wa Anni gyaran ɗakinta kamar yadda ta saba duk sanda ta zo weekend ɗin ƙarshen wata. Abin na damun Amal sosai, amma ba yadda ta iya, kuma ita ɗin ba iya yi za ta yi ba. Hakan ya sanya duk weekend ita kuma take tafiya wajen mamanta har sai Aishan ta koma makaranta. Haidar ne ya sauke ajiyar zuciya ya dubi Anni. Anni, ni fa yaya Khalifa bana ganin yana kiran anti. Anya ko da gaske ne abinda ta gaya miki? Ki dai bincika. Na sani Haidar, ina sanar tambaya ɗin. Babu wani cikin ku da zai lamince min wani abu. Na san halayyar kowannen ku daidai gwargwado, amma zan sake tambayar ta don na tabbatar ɗin. Ni kam Anni kin min addu'a Allah ya bani mata aure kamar takwaraki? Haidar ya sake faɗa yana ɗan murmushi. Ita ma murmushin tai tana duban shi. Aisha tana da nagarta Aliyu, nagartarta mai yawa. Tana da tarbiyya wadda ɗaiɗaikun yara a yanzu ke da irinta, duk da tarbiyyarta daga Allah ce. Ina maka fatan samun mace kamar ta. Allah amin, ya amsa yana ɗaga hannu. Ɓata rai musu abiye, ni fa Anni, kai ma haka auta, ta faɗi tana murmushi gami da shafa kanshi. Sai ya saki dariya yana jin daɗi. Annan ta mishi haka gaban Aliyu don ya ji haushi. Dan ya ji haushi faɗansu na sako da sako. Sai dai wannan karan ɗauke kai yayi kamar bai gani ba. Ta kammala gyara ɗakin Anni, tana shirin fitowa Anni ta shigo. Sane da aiki Aishatu, Allah ya marayuwarki albarka. Sun kui da kai tai tana murmushi ta amsa da amin. Amin. Ko yaya Anni ta gwada jin daɗin ta ko ta yabe ta kan wani abu, daɗi take ji saboda lafazi ne da bata saba jin sa ba a bakunan al'umma a kanta. Cikin karamci ma da suka yi mata ba ta jin tana da abin da za ta saka musu da shi. Amma Aisha waiwayowa ta tana amsawa. Kika ce kuna waya da Khalifa? Kai ta gyaɗa gabanta na faɗuwa. Kin tabbata? Kai ta sake gyaɗawa kawai ba tare da ta furta komai ba. Shikenan jeki, Allah ya dafa mana. Amin, ta ba ta amsa tana ficewa. Yayin da Anni ta bi ta da kallo, ta sani cewa samun kamar ya Aisha a wannan zamani abu ne mai matuƙar wahala. Sosai take ƙaunar Aishan tare da mata addu'a Allah ya nuna mata wani lokacin da take muradin gani. Ɗakinta da ke nan sashen Anni ta koma tana jujjuya maganar cikin ranta. Kan dai a ce Anni ta ɗago wani abu ne. Da wannan tunanin ta shiga wanka.
Bayan ta fito ta shirya, tana son ta ɗebo wasu kayanta daga can sashen Khalifa, wanda tun da ya tafi ita ma ta tafi, bata sake leƙan shashin ba ko da wasa. Mukullan ma tun da ta ajiye su a loka bata sake bi ta kansu ba. Buɗe loka ɗin ta ɗauki keys ɗin ta fice zuwa sashin nasu. Gab da za ta shiga wayarta ta yi ringing, sai da ta dakata tana dubawa. Hanan ce. Dariya ta ɗan saki, ta san cewa akwai wata a ƙasa tun da ta kira ta. Ɗagawa ta yi da sallama, ilai kuwa kara ɗin Hanan ɗin ya cika mata kunne. Ko gaisawa bata tsaya sun yi ba ta ce, "Ni da Sadiq ya ce na cika shi da zancen Aisha, na ƙi na haɗa ku ku gaisa, na gaya mishi ba laifina ba ne, ke ɗin ce kifin rijiya ce, baki zuwa ko ina." Dariya Aisha ta yi, "Ba ni shi mu gaisa." Miƙa masan ta yi, ya amsa suka soma gaisawa. Sosai yake da son jama'a kamar Hanan ɗin. Sun ɗan taɓa hira kaɗan, kana daga bisani ya zaulaye ta kan takulan mishi na gimbiyar shi, sannan ya zagayo da araba gardama kan wanda ya fi wani son ɗan uwan shi. Shi ya ce ya fi son ta, ita ta ce ita. Da dariya Aisha ta katse kiran, jin musu na niyyar barkewa tsakanin Hanan ɗin da Sadiq. Tana dariyar abin ta buɗe sashin ta shiga. Abu na farko da ta soma cin karo da shi, ɗaya daga cikin window side ɗin hoton Khalifa, wanda ya fito tar kamar kayi masa magana ya amsa maka. Fuskar shi kunshe da murmushi, wanda hakan ya sake bayyana kyan shi. Gabanta ne ya ɗan faɗi, sai ta ji kamar shi ne gabanta yake kallonta. Ɗauke kai ta ci gaba da shiga ciki, sai kuma ta kasa sake mai da kanta ta yi zuwa ga hoton, ta soma takawa a hankali zuwa sashin da hoton yake. Ta jima tsaye gaban hoton tana kallon shi, sai ta sanya hannunta a hankali ta shafi kafaɗunsa. Hakan nan tausayinsa ta ja ya kama ta, ya bar gida ya bar ahalinsa duk don saboda ci gaban familinsa. Tsawon watanni bai ga mahaifiya mafi soyuwa gare shi ba ko wani ɗan uwansa. Cikin ranta ta soma jera masa addu'ar samun dacewa da nasara a rayuwarsa. Ba shakka Khalifa wani babban jigo ne a rayuwarta. Yana ɗaya daga cikin shika-shikan da komai nisan rabuwa, komai tsawon lokaci ko zamani ba zai yi ta manta da wanzuwarsa ba. Iyakacin zamanta a gidan ta shaida jarumtarsa a rayuwa. Jarumi ne kuma tsayayye na gaske. Za ta so ta ji wani abu daga tarihin rayuwar shi daga bakinsa. Ta tabbata akwai gwagwarmaya ba ƙarama ba. A hankali ta sauke hannuwanta ta juya, sai Hanan da Sadiq suka faɗo mata a rai. Murmushi ta saki tana ayyana daɗi da soyayya ke da shi. Sai ta dinga gwada kanta a matsayinsu. Wani tunani ne ya faɗo mata a rai wanda ya tilasta ta ɗaga kai ta dubi ɗayan hoton Khalifan da ke gabanta, wanda yana zaune ne saman wata irin kujera, ya ɗora ƙafar shi ɗaya kan ɗaya. Kai ta girgiza tana gaya wa kanta, ba mai yiwuwa ba ne Khalifan. Da hanzari ta watsar da tunanin ta shiga nazarin sashen. Akwai 'yar ƙura ba mai yawa ba, wanda hakan ke nuna alama ana shigowa a share lokaci-lokaci. Sosai ta gyara wajen tsaf, take komai ya koma fes. Ta rurrufe abubuwan da ta san za su ƙara ƙura, ta sake ɗauraye jikinta, ta ɗebi kayan da take buƙata ta bar sashin. "Wayyo bayana," Aisha ta furta bayan ta ɗago daga durƙushen da ta yi tana haɗa kayanta. Ajiye littafin hannunta Hanan ta yi tana dubanta. Wai kar ki ce min wannan satin duk sai kin riga mu tafiya gida. Da alama ma dai ni kaɗai za ku bari, don maman Hunaifa ma jiya na ji ta tana waya da abban Hunaif, Abuja za ta zo za ta yi weekend. Sai da ta samu gefen gadonta ta zauna tana miƙe ƙafarta sannan ta amsa mata. "Wallahi haka kawai wannan karan duk hankali na yayi gida. Ki shirya don Allah mu wuce wajen wankin kan nan. Sai na yi zan wuce." Mirginawa Hanan ta yi daga kwance da take zuwa ɗaya ɓangaren. "Wallahi yau kasala nake ji daga jiya. Anya zan iya zuwa kuwa?" Hararta Aishan ta yi, "Baki isa ba kuwa, ki tashi kawai ki shirya." Hakan nan Hanan ta miƙe a kasalance, ta shiga wanka ta fito ta shirya suka fice. Tare suka jero suna ‘yan hirarrakin su jifa-jifa, idan sun ga wanda suka sani su tsaya su gaisa, wani lokacin har sukan ɗan taɓa hira kafin su wuce. Dab da za su wuce wata mota, Hanan ta taɓa Aishan, "Ga fa mutumin can, kin ga mota zai buɗe, amma ya tsaya satar kallon ki." "Wafa?" Aisha ta tambaya tana duban Hanan. "Waye banda daɗin Hugma? Kin san Allah gayen ya haɗu, a nan makarantar yake. Geology ya karanta, suka riƙe shi, suka bashi lecturing. Da ƙyar ma idan ba zuwa sabuwar semester ku haɗu da shi ba, ki bashi dama kawai Aisha, wallahi. Ya haɗa komai fa." Kallon ta Aishan ta yi, ta ja tsaki tana kau da kai, gabanta ta ji yana faɗuwa. "Ke kam Hanan kin ga dacewar haka. Kin san waye shi ne?"
Please, kar ki sake wannan maganar. Dariya da mamakin ta take ɓoyewa. Bata san me yasa Aisha ta tsani a yi mata zancen wani ba, ta tsani a ce wani na son ta. Allah ya baki haƙuri, amma maganar gaskiya kar ki bari wannan damar ta suɓuce miki. Ina miki sha'awarsa. To naji, ta faɗa da alamar ta ƙosa da zancen. Aisha, sai yaushe zaki ba wa mutane dama? Wai ke kam soyayya ba ta burge ki? Kin san baka san daɗin rayuwa ba, har sai ka so kai ma an so ka. Rayuwar da babu soyayya, ni kam ina tunanin wace iriyar rayuwa kenan. Hanan ta faɗa da alamun da gaske take magana. Shiru Aisha tai tana sauraron ta, sai ta dinga jujjuya maganar Hanan ɗin cikin ranta. Gab da za su fice daga makarantar motar Sadiq ta sako kai. Ja Hanan tai ta tsaya tana duban shi cikin murmushi wanda ya yi fakin ya fito. Wato ba za ta kai niyyar yi min kenan. Murmushi yake yana duban ta. Tuba nake ranki ya daɗe. Na kasa zama ne kawai, na ji ina son ganin ki. Yayi kyau, kamar ka san tunaninka ni ma nake yi. Zuciya ɗaya, ruhi ɗaya. Sai suka sanya dariya shi da ita. Aisha na gefe tana kallon su. Burge ta suka yi sosai yadda suke son junansu. Ranki ya daɗe, Sadiq ya ce da Aishan tare da naka. Allah ya sa ba zuwa kai ka hana ta riƙa ni ba. Ni na isa, ina zuwa? Za mu wankin kai ne. To bismillan ku, ku shigo na yi rakiya. Ba musu suka ƙarasa jikin motar. Hanan ta shiga gaba, Aisha na baya, ya ja suka tafi. Cikin motar ma hirarsu suke yi, ba komai Aisha ke ji ba. Wani lokacin sai dai ta ji dariyarsu har suka isa wajen. Cewa yayi zai jira su, saboda haka ta bar Hanan cikin motar ita ta shiga aka so mai yi mata. Awa 3 aka gama musu komai har lallen ya yi kyau kuma fiye da koyaushe. Ita kanta ta ga hakan, kamar wata amarya haka ta yi fes ta yi kyau. Wannan karan haka ta bar gashinta, maimakon da da ake yi mata manyan kalba guda biyu ko uku, ta saki jelar ko ta haɗe ta da ribon. Da suka dawo ma tare ta bar su a hostel ɗin, ta taras maman Hunaifa ta dawo har ta musu abinci. Sallah kawai ta yi, ta zauna suka ci abincin suna hira har zuwa sanda Hanan ta shigo. Ƙarfe 10 direban gidan Anni ya iso. To, sai Allah ya kai mu Monday kuma. Anya ko za kuma dawo Monday ɗin kuwa? Hanan ta faɗa tana tsokanar ta. Waiwaiwa ta tana kallon ta cikin harara. Me kika gani? Dariya ta yi, a babu komai. Wannan zumuɗi haka, ko dai kin yi kamu ne? Tsaki ta saki tana dariya. Baki da amsa. Idan ta yi ware maji, Hanan ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Har bakin mota Hanan ɗin ta rakota, suka yi sallama don maman Hunaif tun safe ta fita. Cikin girmamawa direban ya fito zai amshi kayan hannunta, ta dakatar da shi. Ya zaman kamalan Shehu. Ba ƙaramin girmamansa take gani ba, saboda aƙalla ya kusan haifarta. Haka shi ma ba ƙaramin girmama ta yake yi ba, saboda yadda take ganin mutuncinsa. Cikin mota suna tafi suna hira jifa-jifa, duk da rabin hankalinta na kan ɗan ƙaramin littafin da ke hannunta, wanda duka lectures ɗin jiya ne. Da yammaci suka iso gidan, kamar kullum Anni na zaune a falo tana kallon Afirka TV 3, su uku ne, dukkaninsu fuskokinsu ƙunshe da murmushi. Anni ta amsa sallamar Aisha. Lale da 'yan makaranta. Anni sannu da gida, ta faɗa tana zama ƙasa kamar yadda al'adarta take yawanci idan Anni na zaune kan kujera. Yawwa Aishatu, gaisuwa suka yi cikin kewar juna, Anni na tambayar ta hanya da sauran al'amura. Daga bisani Anni da kanta ta ce ta je ta huta, ba musu kuwa ta wuce ɗakinta. Wanka ta yi tana saman gado za ta shafa mai, a nan bacci awon gaba da ita. Bata farka ba sai la'asar. Shi ɗin ma kiran waya Aliya ya tada ita. Kin dawo kenan? Tun azahar ma, wannan satin duk makarantar na ji ta ishe ni, gida nake so. Da kyau, ina hanya, to ki jiraye ni. Cikin zumuɗi ta amsa mata, don sun ɗan kwana biyu ba su haɗu ba da Aliyar. Alwala ta ɗaura ta shafa mai da hoda, ta sauya kaya, ta tada sallah, sannan ta fito falon. Amal ce kawai zaune a falon, da alama bata jima da zuwa ba, don har mayafinta na kafaɗarta. Haɗa ido suka yi da Aisha. Aisha ta sakar mata murmushi yayin da gaban Amal ɗin ke faɗuwa. Kullum ranar ta Allah, Aisha sauyawa take kamar wadda ake canzawa. Komai ta ƙara kyau da fitowa yake yi, kamar ba Aishan da ta sani watannin baya da suka wuce ba. Duk da cewa ko da can ɗin ma Aisha a haɗe take, sai dai kanta ya buɗe sosai fiye da yadda ta santa. Amal ce, Aisha ta faɗi tana murmushi. Wallahi, ta amsa a taƙaice, tana jin kishinta na ratsa ta, tana sata kallon yadda fuskar Aishan ta yi kyau, jallallan yatsunta ya yi matuƙar zama ado a gare ta. Kwana da yawa, sau.
Sau wajen huɗu ina zuwa weekend bana samun ki. Ni ma makarantar na koma, banda cikakken lokacin kaina. Masha Allah, abun yayi kyau. Allah ya taimaka, ta faɗi cikin fara'a ba tare da ta kawo komai ranta ba. Ta wuce kicin. Atika ta samu a kicin ɗin tana yunƙurin haɗa abincin dare. Da fara'a ta tare Aisha. Habawa, shi yasa tun jiya tun yau na ji gidan ya saki, ashe uwar masu gida ce ta iso. Dariya tai tana zama kan kujerar da ke kicin ɗin. Baba Atika, kina kai ni inda ban je ba. Ai gaskiya ce, na jima ban ga mutum kamar ki ba. Allah ya baki dama kina gida kamar wannan, amma baki ɗauki kanki a bakin komai ba. Magana ta Allah ba ganin ido ba, halayenki masu kyau ne. Idanu ta lumshe tana kisma ina ma a ce ita da mahaifiyarta ne, ita da mahaifiyarta ke wannan hirar, ina ma a ce ita ce ke yabonta kamar haka. Allah ya sanya ni na zama mafi alkhairin abin da kuke zato, kuma ina roƙon Allah karya kama ni da abin da kuke faɗi. Me zan samu, baba? Ban ci komai ba. Yau dai sinasir na yi wa Hajiya, kin santa da son sinasir, za ki ci ko a dafa miki wani abu? Kai ta kaɗa, a'a baba, kar ki wahalar da kanki. Kai bawa, duk abin da ka samu ai ci kake yi. Ba ni sinasir ɗin. Murmushi Baba Atika ta saki ta soma zuba mata. Halayyar Aisha na burge ta ƙwarai, kusan ta yi gadon Anni. A kicin ɗin ta cinye abincin tas, tana ce suna hira. Muryar Aliya da ta jiyo a falo ya sa ta fitowa. Tana zaune suna hira da Anni, da alama bata jima da shigowa ba. Amal na zaune gefen su tana chat, sai dai rabin hankalinta na kansu. Bayan sun gama gaisawar, Anni ta miƙe ta koma samanta, ta ba su waje. Dab da Aliya, Aisha ta zauna tana ɗala mata duka a cinya. Autar mama, kin ga yadda kika koma? Me mama ke baki kina cinyewa ke kaɗai saboda rashin amana, ko ki rage min? Dariya Aliyar ta saki. Wai don kar na tambaye ki shine kika riga malam masallaci? Me kuke ci a Wudil? Ko da yake na san aikin Anni ne wannan. Wannan ai sai ki sa angon ya kasa shaida ki idan ya dawo. Baki Aisha ta rufe da hannunta. Wallahi shasha masharranciya ce ke. Ayyere, ni kam ina son tambaye ki. Dama wanne mai kike amfani da su ne yanzu? Na ga kyanki kamar ba haka yake ba sanda kika zo gidan nan. Cewar Amal bayan ta yi gyaran murya. Duban jelar gashin Aishan take yi har ta sa Aliya ta kalla ita ma. Ba wani mai, kawai na sami gidan gyaran gashi mai kyau ne. Kuma ma dai abun sa'a ne, Aliya ta faɗa ba tare da ta dubi Amal ba. Tunda Aisha ta ga haka, ta san neman magana ne ya motsa. Da biyu Aliyan ta faɗa. Kama hannun Aishan ta yi. Mu je ciki don Allah, ki sha labari. Miƙewa ta yi suka wuce ɗakin Aisha. Suna shiga Aliyar ta dube ta. Wai har yanzu wa'annan 'yan zaman kisan daban suna zuwa dama? Baki Aisha ta taɓe. Eh, ina ruwanki da su? Dariya ta saki, ta san halin Aisha sarai da rashin son yin zancen wani. Taɓe, ai wallahi da ni ce da tuni na saita musu hanya. Suna zaune ina da miji kamar Khalifa yana gifta su. Dariya ta bata sosai saboda yadda ta gwada da hannuwanta. Jan hannuwanta ta yi ta zaunar bakin gadon. Ce miki aka yi mijina ne? Yayana ne. Wata harara Aliyar ta watsa mata ta ja tsaki.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.